Wanda ya kamata a ce mun more su. Haka ranar Arfa, manzo Allah sallallahu ya faɗa ce mafificiyar addu'a, mafi alkhairin addu'a ce addu'a a ranar Arfa. To ya kamata mutum ya amfani da wannan lokutan gaba ɗaya wajen yin addu'o'i ga kansa da iyayensa da 'ya'yansa da matansa da abokansa, duk dan a kasance a cikin alkhairi. Kuma kar mu manta da yi wa ƙasar mu addu'a, saboda tabbas akwai damuwowi da yawa. To lalle mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji. Sannan kuma mu yi shugabannin mu addu'a, Allah maɗaukin sarki ya gyara mana su, su zama nagari wanda za su ringa yin abubuwan da shine ya dace. To idan muka yi wannan, sai mu amfani da lokutan mu da abubuwan da malam ya gaya mana, sai zanto cewa mun samu wato sauƙi a cikin al'amura. Abu na gaba da ya kamata mu kiyaye, so da yawa a baya na faɗa, akwai abubuwan da bai kamata ɗan adam ya ringa yi ba, domin bai kamata ka zo gurin ibada kana cutar da wani ba. Mutum zai shiga ban ɗaki ya lalata ban ɗaki kuma ya ki gyarawa, wanda kaga wanda ya fi kamata ya mu'amala da najasar ka shine kai kanka. Amma in ka lalata kuma ka bawa wani, akwai nau'i na zalunci a ciki, akwai nau'i na zalunci a ciki. Kuma in ka zalunce shi, a iya ɗaukan wani abu daga cikin ladanka a bashi, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya magana. To haka in ka shiga ban ɗaki ka ɓata, to ka yi ƙoƙari ka gyara ta yadda ɗan uwanka zai zo ya shiga ba tare da yana jin damuwa ba. Amma ni sai ya lalata ban ɗakin kuma ya fito ya yi tafiyarsa. Sannan inda aka ajiye mana mu ringa yin alwala, mu ringa yi a gurin, mu daina fitowa kan titi muna yi, ta yadda za mu zo mu cutar da waɗansu. Ma'ana dai mu kiyaye ka'ida, mu yi abin da ya kamata don ya zanto cewa aikin hajji mu in ya zama karɓaɓɓiya, to kuma ya zama babu wani tasgaro a cikin sa. Manzo Allah sallallahu ya faɗa falala guda biyu: mutumin da ya je aikin hajji, ma'ana Allah ya karɓi wannan aikin hajjin, to bai da wani sakamako in ba aljanna ba. To kaga abu ne da ke kamata mutum ya dage, ya juriya, ya yi haƙuri. Sannan kuma mutumin da ya je aikin hajji ya zama karɓaɓɓiya, ɗan zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma mu gane cewa wannan shigar da muka tana kama da shigar lahira. Ka tsaraice, ka sa abubuwa guda biyu, kuma lahira ba abin da kake nema sai imani, sai ayyuka na gari. To haka ya kamata mu rayar da wannan kwanaki namu da imani da ayyuka na gari. Allah maɗaukin sarki ya sa mu ibada karɓaɓɓiya. Allah maɗaukin sarki ya sa kamar yadda muka taru a nan, wataran mu taru a gidan aljanna haka. Allah gyara mana ƙasar mu, Allah shiryar da shugabannin mu. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, ya sa mu zama bayin Allah na gargari wanda suke yin abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barista, Allah saka da alheri, Allah ba da lada. A dan taƙaice, dan kada mu tauye muku hakkin ku, kuma akwai buƙatar ku zauna ku yi addu'a. Za mu dan amsa tambaya ɗaya biyu haka saboda za mu ƙara gaba insha Allah. Akwai mai tambaya nan? Na'am, a taƙaice. Na'am. Wannan yana tambaya, jifan tsakuwa a ranar 10 ga wata, ranar sallah, ita ce ranar farkon jifa. Wai zai iya haɗe na kwanakin gaba ɗaya buga su a lokacin? A'a. Kamar ya tafi da su bakwai na wannan sauran ya ajiye, ya halatta, ya halatta. Amma bakwai kawai ake jefa ranar sallah, wuri ɗaya kawai ake jefa. Na'am, na'am. Wai dawafi dole sai mutum ya yi a ƙasa, ya je ya taba Hajar Aswad? Ba dole ba ne. Da dawafin ƙasa da na sama da na sama da na saman sama, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wataƙila ma idan kai dogon lissafi sai ka ga mai yin na sama ma wataƙila ya fi sama lada, saboda ya fi shi yawan taku kuma ya fi shi samun addu'o'i masu yawa, sannan ga motsa jiki kuma, alhamdulillah. Na'am, bismillah da cizo. Ban ji ba. Jifan da za a yi ranar sallah, ehe, jamra guda ɗaya ake jefa da tsakuwa guda bakwai kurin. Ba a addu'a a ranar sallah. Na'am, ba a addu'a wajen jifa nake nufi. Wanda ya kira ni, na'am. Shi kirani bai da wahala, kawai aikin hajji ne ake hada shi da umra. Kawai zaka zo kai niyyar aikin hajji da umra a haɗe. So idan ka zo, a ra'ayi na farko zaka yi dawaful qudumi, dawafin zuwa, kamar yadda Imam Abu Hanifa ya faɗa, na shigowa Maka. Daga nan kawai zaka zauna cikin ihraminka har sai ranar 8 ga wata. Da mai ifradi da mai kirani ba sa cire ihraminsu idan sun shigo garin Makka sai ranar sallah. Idan ka zo ranar sallah, abu guda biyu za ka yi aikin hajji gaba ɗaya kamar da kowa yake yi. To sai ka koma ka je Makka ka yi ɗawafinka na hajjinka, ka kuma yi sa'ayinka na hajjinka. Wancan ɗawafin da ka yi, ɗawafin kudumi sunansa na farko.
Ba sai ka yi sa'ayi ba dama, ba za ka yi sa'ayi ba. Haka mai ifradi shi ma ba zai yi ba. Idan kuma misali kana so ka ɗauki ra'ayin na biyu, gaba ɗaya mai kirani sa'ayi ɗaya zai yi, sannan kuma wannan ɗawafi ma ɗaya zai yi. Kenan yanzu kawai ana tashi da kaji za ka yi ɗawafin ka kai sa'ayi, shikenan ka gama. Kawai bambancin ka da mai ifradi, za ka yi yanka. Mai kirani shi ma yana yanka. Mai ifradi ba yanka dole ba ne gare shi, amma mai kirani da mai tamattu'i sai ya yanka. Kawai aikin umra ne zaka cakuɗe ta, ka ainihin haɗe ta da haji. To sai kuma wasu malamai suka ce bayan ka gama kirani kuma ya halatta ka je ka ɗauko umra, wata sabuwar umra sai ka yi. Kaga ka dace da mai tamattu'i, shi yayi umra sa daban separate, kai ma kuma kayi taka umrar daban separate. Saboda aikin haji aikin da yafi a ciki shine tamattu'i, wanda ake yin umra separately, a saka kayan gida a huta, sannan a ɗauki aikin haji ranar 10, ranar 8 ga wata. Wannan shine afdalul ansab, shi yafi falala. Na'am da cijo. Na'am, bismillah, ina jin ka. Mai aikin haji yana iya yin kasuwanci. Wala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum. Saye da sayarwa na kayan sayarwa nan babu laifi, za a iya yi. Na'am malam, nan dokan ka ya haƙuri. Eh, wanda zai mahaifi ko mahaifiya a tafiya ɗaya ya haɗa niyya. Eh, za ka iya yi wa mahaifiyarka aikin haji? Za ka iya yi idan kai ka taɓa yin naka. Za ka yi wa babanka in ka taɓa yin naka. Za ka yi wa ƙaninka in ka taɓa yin naka. Sharaɗin yi wa wani aikin haji, saboda hadisin Shubruma, annabi ya ji wani yana labbaik Allahumma an Shubruma. Manzo Allah ce wa man Shubruma, wane ne Shubruma? Yace akhul li aw qaribul li, dan uwana ne ko na kusa da ni. Yace manzo Allah ya ce ka taɓa yin aikin haji? Yace a'a. Yace a'a, to ba a yi wa wani aiki hujja nafsik thumma hujja an Shubruma. Daga duk wanda aka ba shi kuɗi ya zo ya aiki haji wani ko bai taɓa yi ba, to automatically aikin hajjin nan ya dawo nasa kawai, sai dai ba iya nemo kuɗi ya yi musu. Na'am, na jin ka. Me hukuncin wanda zai iya hawa sama ya dawafi? Ba zai iya dawafi a sama ba saboda ba ya lafiya. Eh, sai ya ba da kuɗin keke ko kuɗin mota a zagaya da shi. Kan karfa kanka. Ka gane ko? Ya ba da kuɗin keke a yi masa. Idan babu kuma ba hali, sai ya saka ihramin nasa, sai ya shiga. Larura ce ai. A jama'a, yawanci ana yawan tambaya akan me hukuncin sa ihrami ai dawafi. Wato abu ne sananne, duniya ta yi yawa, jama'a sun yi yawa. In aka ce kowa sai ya shiga ya dawafin nan a ƙasa, mutuwa za a yi. Da haka sai suka yi dabara, mai yin umra sabuwa ya shiga da ihraminsa ya yi dawafi, da mata an sauƙaƙa musu su yi dawafi. Wanda kuma ya yi umarsa ya sauke, ya yi haƙuri ya hau sama ya yi dawafinsa. Ya yi karatun Qur'ani, shi kenan Allah zai ba ladan dawafi. Amma yanzu in aka ce ni in shiga, kai ma ka shiga, kowa ya shiga, mutuwa za a yi. Shari'a kuma ba ta goyon a yi ibada da za a mutu a ciki. Shi yasa suka kafa doka cewa a saka riga a yi dawafi a ƙasa. Amma bayan sallah idan alhazai sun fara tafiya, za ku ga ana bari hatta mai riga ma yana yin dawafi, saboda alhazai sun ragu. Sai dai an dawo Umar shiga shi kuma ba a ce wai dan mutum ya yi dabara ya saka ihraminsa ya je ya dawafi wai dawafinsa bai ba. A yayi, kawai dai ya saba dokar gwamnati. Kamar yadda an rufe nan gurin an ce kar ka shiga, sai ka tsallaka wannan ka leda wannan robar ka shiga, sallar ka tayi, amma ka saba wa doka, kuma wataƙila za ka iya cutar da wani. Wannan kawai shine, wallahu alam. Na'am malam. Wa alaikum salam. Wanda za su yi umara bayan aikin haji, eh, abinda za su yi, umarar da tafi zama lafiya ba ta da saɓani, zan gaya muku ita, shine mutum ya ɗauki nusuk ɗinsa ya tashi ya samu mota ko taxi ya hau ya je Madina. Ba wanda zai hana ka, duk ba inda ba za ka je ba da wannan nusuk ɗin. Sai ka biya riyal 50 a kai ka je Madina, ba inda za ka je, kawai ka tafi mi ka ɗauro ihramin ka, sai zo ka sabuwar umara. Saboda ita umara ana so sai ka yi wata doguwar tafiya min safarin jadid. Ina fatan kuna fahimta. Wannan duk malamai kowa ya yadda in ka je Madina ka ɗauko sabuwar umara. To sai umara ta biyu, umarar Tan'im, umarar Masjidu Aisha, wanda ake cewa Tan'im, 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 Tan'im. Wannan umarar Akan ta mai ita sababinta ita ce Nana Aisha ne ta taho aikin hajji da sahabbai da Annabi, sai jinin al'ada ya yanke mata. Da haka sai ta zo gurin Annabi take cewa gashi ma jini ya zo min, tana cikin manzo Allah ce wani abu ne da Allah ya rubuta akan matan Banu Adama, if'ali ma yaf'alu duk abin da aikin hajji yake aikatawa, gaira Allah ta tofi bil bait, kawai da ba zaki ba. Sai ce ya Abdurrahman dan uwanta, gashi ya karata raka ta Tan'im. Daga zuwan na Aisha ta ko umra, sai aka sa a wurin masjid. Lafiyar ka kalau. Ina son gaya muku ne genesis din abin, asalin wannan umarar. Da haka sai wasu sai abin mamaki, sai ga alhaji a rana ɗaya yayi umra huɗu. Kai ma ka san wasa kake wallahi. Wani ya sai umra 15 kafin ya koma. Ai fari 20 zai bayar, ya je ya ɗauko, ya dawo, ya da komawa, ya yi wa abokinsa, ya yi wa kakarsa, ya yi wa kaza sauransu. Shi yasa an tambayi Imamu Ata, ɗaya daga cikin tabi'ai, me zaka ce dangane da wannan umra ta tabi'i? Ya ce wallahi ba sa ko Allah ya ba mutum lada ko kuma Allah zai masa azaba akan ta. Da haka umrar da ba saɓani akan ta, koma Madina, riyal 100 za ka ba da 50 zuwa 50 dawowa, kawai ka je dokta aka ta dawo da kai, shikenan kai umarka ko guda da ka kai tafiya nan da cijo. Wa alaikum salam. Ban ji ba. Na sake haji na sai ga ba. Eh. Na'am. Kwarai kuwa, mai yin dawafi, duk dawafi idan ka Hajar Aswad, ai shine starting kuma shine ending. A fara idan ka zo to kayi a ka biyu shiga. Ai da ka fara Allahu akbar ko kayi na ɗaya, da ka sake dawa Allahu akbar ba kayi biyu ba, da ka sake dawa Allahu akbar, kenan kabbarar da kai ta farkon fara dawafin ita ce kabbarar ta ƙarshen, ba sai kayi ba. In kuma kai dai kabbara ce kawai. Na'am. Wane ne ya shine lokaci, akwai wasu wurare wallahi suna jiran hadaya. Eh, dan 10 ga wata. Eh, na'am.
Eh. Ai na gaya maka, idan ka yi abu guda biyu a ranar sallah, za ka iya saka kayanka na gida da aski da jifa yayi. Ita kuma hadaya, kana iya sayan hadaya tun daga yanzu, kana iya saya ranar sallah, kana iya saya 11 ga wata, kana iya saya 12 ga wata, kana iya saya zuwa 13 ga wata, shine ƙarshe. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Ka ɗauko abin nan. Jama'a, wannan yana tambayan hukuncin yin wanka bayan sa ihrami. Ya halatta kai wanka, ya halatta idan wannan ihrami yayi datti ka canja sabo, in dai ihrami ne, amma ka tabbatar ba turare a jikinsa. Sannan ya halatta mutum ya shiga banɗaki, ya halatta ya yi wanka, ya cire ihrami ya yi wanka. Wasu ne suke cewa wai ba a cire ihrami, ya ba a cire? Za a cire mana. Sannan kuma lulluɓe ka kai haram ne, ba a lulluɓe kai. Duk wanda ya lulluɓe kansa fa yayi laifi. Ba a lulluɓe kai, ba a aski, ba a cire farce, duk wannan abubuwan ba a yi. Na biya ka. Na'am. Juyata. Na'am. Guda ɗaya ne akan ka, dawafi ɗaya ne akan ka, sa'ayi ɗaya ne akan ka, shikenan. In ka koma maka sai ka dawo kai nafila. Jama'a, shi kuma sa'ayi ba a yin sa'ayin nafila fa. Nakan ga wasu alhazanmu, ka ga mutum da rigarsa kuma yana ta yin sa'ayi lokacin umra. Ba a yin sa'ayin nafila, ba a yi. Kamar yadda shi sa'ayi ba dole ba ne a yi shi da alwala, ba dole ba ne, ba sharadi ba ne. In an yi da alwala yayi, idan ba a yi da alwala ba ma yayi. Kamar yadda kuma mutum idan yana dawafi sai alwalarsa ta warware, in mutum yana dawafi alwalarsa ta warware, to zai gane guda nawa yayi, uku yayi ko huɗu ko nawa yayi, sai ya fita ya je wajen shan Zamzam ya ɗan yi alwalarsa ya shashafa, ya dawo ya ɗora, ba sabo zai sake ba. Wannan fatawar sabon akwai mashakka, akwai tsanantawa ci. Ya halatta ka ɗora, don nasa ana samun matsalar warwarar alwala. Wanda kuma ya manta ya yi ɗawafi kaɗai bai yi sa'i bai koma gida, to idan ya tuna koyaushe ne koma ya je ya sa'in, shikenan. Wallahu ta'ala alam.
Sai bayani akan masu mutane sun tambaya wai ɗaura zobe da agogo da glasses.
Saka agogo, zobe a gilasi duk ba laifi, ya halatta. Na'am. To jama'a, muna muku fata alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi wannan ayyuka, Allah sa gama duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah idan an zo Arfa za mu sake dawowa a daɗa fafatawa kuma.